Abdullah ibn Amr ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari inna nabiyallahi Nuhan, Annabi Nuhu alaihi salam, lamma hadaratu alwafatu, lokacin da mutuwa ta zo masa, Annabi Nuhu mutuwa ta zo masa, ajalinsa yayi. Qala libnihi, sai ya kira ɗansa ya mar wasiya, ya ce masa inni qasun alayka alwasiyata, ya kai ɗana zan karanta maka wasiya. Amuruka bisnatayn, ina ma umarni da abubuwa guda biyu a wannan wasiya, wa anhaka anisnatayn, kuma ina hana ka abubuwa guda biyu. To kaga wasiyar manyan bayan Allah babban abu ne. Idan ka samu wasiyar annabin Allah, wasiyar sahabi, ka yi riko da ita, saboda tana ɗauke da ilimi da hikima, akwai tsira. Saboda haka yasa annabi yake ba mu labarin wasiyar annabi Nuhu alaihi salam ga ɗansa a lokacin da mutuwa ta zo. Ya ce abubuwa guda biyu nake cewa ka yi, kuma ina hana ka abubuwa guda biyu. Abin da nake umurtan ka da shi guda biyun nan, na farkon su shine la ilaha illallah. Kaga wannan kalma, kai riko da ita har ka mutu, kar ka sake ta, kar ka yadda ka saki la ilaha illallah. In ji annabi Nuhu alaihi salam. Annabawa babban wasiyarsu ita ce ka tabbata ka mutu kana musulmi. Wannan ita ce wasiyar annabawa, wanda in ka dubi tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam da ya zo cikin suratul Baqara, haka Allah ya faɗa mana. Annabi Yaqub shi ma haka ya bar wasiya. To annabawa suna barin wasiyar ka tabbata ka mutu da imani. Wannan ita ce babbar wasiya. Saboda haka kai riko da la ilaha illallah. Yace kaga wannan kalma da nake gaya maka, fa inna samawati sab'a wal ardina sab'a, da dai ƙasa bakwai da sama bakwai, lawudi'ina fi kiffa, da za a ɗora su a hannun sikeli guda, wa wudi'at la ilaha illallah fi kiffa, sannan a kawo la ilaha illallah wannan kalma a ɗora ta akan hannun sikeli guda, fa inna samawati sab'a, yana cewa la rajahat bihinna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalmar nan ta la ilaha illallah za ta rinjaye nauyin sammai da ƙasa, sammai bakwai da ƙasa, da za a ɗora a hannun sikeli guda la ilaha illallah darajarta a hannun sikeli guda, nauyin nan ba zai kai na la ilaha illallah ba. Walau anna samawati sab'a wal ardina sab'a, annabi Nuhu ya ce kuma da a ce sammai bakwai da ƙasai bakwai kunna halqa mubhama, da za su kasance zobe, zobe ne wanda yake kurman zobe. Kurman zobe shine wanda bai da rami a cikinsa, wato da za a mai da sandararren abu, babu ƙofa. Wannan hadisin yana cikin dalilai da suke tabbatar da cewa sammai da ƙasa a siffan zobe suke, ba square ba ne, ba abin nan ba, tsarin da Allah ya yi su a matsayin zobe ne, wato zagaye suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin hadisin, ya ce da a ce a maishe su zobe wanda yake dunkulalle, sannan a kawo la ilaha illallah a dora akan sama da ƙasa, la qasamat hunna la ilaha illallah, nauyin la ilaha illallah zai murƙushe sama da ƙasan su zama gari, nauyin la ilaha illallah. Saboda haka maganar ma a daidaita nauyin su ba abu ne mai yiwuwa ba. Annabi Nuhu yake gaya mar, wato yana faɗa mar darajan riko da addinin musulunci. Saboda haka kai riko da wannan kalma, kar ka batta. Sai ce abu na biyu shine subhanallahi wa bihamdihi. Annabi Nuhu ya ce kaga subhanallahi wa bihamdihi fa innaha salatu kulli shay. Subhanallahi wa bihamdihi ita ce sallar komai, ibada ce na kowace halitta, Allah bai ɗauke ta ba. Duk halitta Allah ya ɗora mata ibada. Wace ibada? Subhanallahi wa bihamdihi. Sannan wa biha yurzaqu kullu shay'in, dalilin ma ba komai arziki kenan. Saboda haka yasa malamai suke cewa wanda yayi riko da subhanallahi wa bihamdihi, in dai matsala ta talauci ne ba ta gigita shi, Allah zai samar masa mafita. Don manzon Allah ya ce a bisa ga harshen Annabi Nuhu alaihi salam, biha yurzaqu kullu shay'in. Da wannan kalmar subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, da wannan kalma ne ake ba ma komai arzikinsa, komi. Saboda ka ka'ida ne sai kayi wannan zikiri.
Saboda haka yasa duk halitta da ka sani tana subhanallahi wa bihamdihi. In ba ta yi ba ma ba abinci, rayuwarta ya dogara ne da zikirin Allah. Dole ne sai ta yi kafin na Allah ya bata. Wannan yana daga cikin dalilai da suka sa subhanallahi wa bihamdihi yake cikin al-azkarul mutlaqa, ba shi da ka'ida. Subhanallahi wa bihamdihi ba a cewa kai sau 10 kawai, ba a cewa kai 100, ba a cewa kai 1000, ba inda manzon Allah ya ce ga iyakansa. Shi ake nufi da al-azkarul mutlaqa, zikirin da ba shi da ka'ida, ba shi da iyaka. Ana son ko da yaushe ka riƙa subhanallahi wa bihamdihi. Kaga ya fasara wannan aya, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face yana tasbihi da godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Annabi Nuhu ya ce wa biha yurzaqu kullu shay, yani fa innaha salatu kulli shay, ibadar komai ji da subhanallahi wa bihamdihi. Wa biha yurzaqu kullu shay, da subhanallahi wa bihamdihi ake arzuta komi. Sai ce waɗannan abubuwa guda biyu ya kai ɗana yi riko da su. Kaga la ilaha illallah, kaga subhanallahi wa bihamdihi, kar ka bar su. Na biyu fa, abubuwa guda biyu da nake hana ka, an haka an shirki wal kibr, ina hana ka shirka, ina hana ka girman kai. Duk abin da za ka yi a rayuwarka kar ka yi shirka ga Allah, ka yi ƙoƙari ka raba kanka da girman kai. Allah ka samu iya. Saboda haka akwai bayan da za a yi ka san yadda waɗannan halittu na Allah suke zikirin Allah, ba za ka iya ba. Me yasa? Saboda Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, ba ku iya fahimtar yadda suke tasbihi. Wannan hadisin na Annabi Nuhu alaihi salam, wasiyarsa ga ɗansa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a cikin hadisin Abdullah bin Amr, hadisi ne ingantacce, yana silsilatu sahiha, hadisin 134. Ibn Rajab al-Hanbali a littafin Al-Jami' al-Ulum, sharhin 40 hadis, a juz'i na 2 shafi da 172, ya ce wa mimma yadkhulu fi an-nahyi an ta'ammuq wal bahth anhu. Wannan yana daga cikin abin da an hana musulmi yayi bincike akai. Kar ka yadda kai bincike. Misali, kamar yadda Ibn Rajab yake cewa fala yajuzu an yuqal, ba daidai ba ne ka ce kaifa tasabbahu al-qisa'u, ta ya ake yi, tunda an ce komi yana zikiri yana tasbihi, kwano ya ake yayi tasbihin sa, ɗaki ya ake yayi tasbihin sa, komi Allah ya ce yana tasbihi yana zikirin Allah. To kar ka yadda kai bincike. Me yasa? Saboda Allah ya riga ya faɗa mana a cikin ayan, walakin la tafqahuna tasbihahu, ba za ku iya fahimtar tasbihin da suke yi ba. To idan ka nace sai ka sani, to kana ƙoƙarin shiga ilimin gaibi ne, saboda Allah ya riga ya ɓoye ilimin abin ga ɗan adam. Don haka yasa baka iya ji, baka iya ji.